Jama'a, zan maku tambaya gaba ɗaya, wai menene bambancin wannan gwamnatin da take muke rayuwa a cikinta, meye bambancin ta da Turji? Ku gaya min bambancin su da Turji. Wallahi wannan ƙasar tamu ta Najeriya ta cika da azzalimai, ta cika ta batse da azzalimai, ga sunan kala-kala: azzalimai maza, azzalimai mata, azzalimai shugabanni, azzalimai mabiya, azzalimai malamai, azzalimai almajirai, azzalimai ƙanana, azzalimai manya, duka ga kowa. Allah ka tsananta ma jagororin nan na Najeriya. Allah ka tsananta musu kamar yadda suka tsananta musu, ko fiye da haka.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa kawowa yau wannan safiya ta yau, safiyar Juma'a, safiya ta 10 ga watan uku na Musulunci, watan Rabi'u Awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 13 ga watan tara na kalanda, miladiya Annabi Isa ɗan Maryam 2024 in ya tabbata. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani mu bayi ne da Allah ya halicce mu saboda ibada. Mu yi ibada ba ta son rai ba, mu yi ibada yadda Allah ya tsara, yadda manzon Allah ya koyas, don mu ci gaba. Allah ka ba mu iko. Kar mu manta, a wannan wata mai albarka, watan Rabi'u Awwal, da yawa ana ta maganganu dangane da abin da ya shahi ibadun da mutane suke ɗauka ibada, ibadu na bukukuwa na haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana nan ana ta yi a ko'ina, ana nan ana ta yi da zimma cewa ibada ake yi. Walakin al'amura khilafa zalik. Al'ibadatu labudda an takuna fi ma ja'a bihi Rasulullah. Abin da yake ibada shine ba makawa sai ya zama cikin abin da manzon Allah ya zo da shi. Duk abin da manzon Allah bai karanta ba, sahabbai ba su karantar da shi ba, tabi'ai ba su zo da shi ba, wannan abun har duniya ta ƙare bai zama ibada. Dukkanin waɗannan na baya suna samu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya'ani sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, malaman kirki suna ɗasowa ne daga sahabbai da suka ɗebo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi ibada ta gaskiya, kada mu yi ibada ƙarya, ibadan neman kuɗi. Allah ya kare mu. Don haka tazkira, tunatarwa dangane da abin da ya shahi wayannan ibadu da ake yi a cikin wannan wata ba wani abu ba ne sabo, ba dole kowa sai yayi ba, saboda maimaitawa ake, kullum maimaitawa ake, har wanda bai sani ba ya ji ya sani. Da haka ba buƙatar sai an yi huɗu ba kan shi. Sannan kar mu manta bayin Allah da Allah ya ɗora musiba, don musiba ce, ni'ima ce, ruwa ni'ima ne, amma yana iya zama ni'ima. Ruwa ni'ima ce, amma yana iya zama musiba. Ya zan musiba domin jarabawa ce, ibtila'i ne Allah ya ɗora mu waɗannan bayin Allah mutanen jihar Borno. Ana cikin wata jarabawai sai kuma ga wata ta faɗo. Allah bai barin musulmi haka nan, Allah bai ƙyale musulmi haka nan. Gwargwadon imaninka, gwargwadon bala'in da Allah zai ɗora maka. Wannan alkhairi ne insha Allahu. Balle alhamdulillahi, muna sa ran wannan gwamnan nasu Insha Allahu sai ka ga Maiduguri ta koma fiye da yadda take da. Sai ta zama fiye da yadda take da. Duk wani wanda ya rasa dukiyar shi, rayuwa kawai ce ba zai dawo da ita ba. Rayuwa ta riga ta tahi. Dama iyakarta kenan, don mutane da dama sun rasa ransu. Allah ya masu gafara. Allah ya sa sun yi shahada. Saboda haka wannan abin yi masu addu'a ne. Allah maɗaukin sarki ya ba gwamnan nan nasara wajen dawo masu da dukiyoyin da Allah ya rasan masu da su. Allah ya ba shi iko. Allah ya ba shi ikon gyara masu gidajensu. Muzakkiran mu ta yau za ta karkata ɓangaren ma'alu zalimin. Ma'alu zalimina hiya al-khusran, innahu la yuflihu zalimun. Makoma azzalimai shine taɓewa, rasawa, halaka, shine makoma azzalimai in baka sani ba. Don shi Allah baya ƙyale azzalimai. Allah bai yafe wa azzalimi. Azzalimi, ayyuka guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai bari sai an je wurin shi. Tun daga nan cikin mutane Allah zai wulakantar da mutum. Abu na farko shine zalunci. Duk wanda yake zalunci, sai Allah ya tona mai asiri, sai Allah ya wulakantar da shi tun daga nan duniya. Kahin ya bar duniya, zalila zai bar duniya. Na ɗaya kenan. Na biyu shine wanda ya wulakantar da iyayen shi. Duk wanda ya wulakantar da iyayen shi, ya yi masu wulakanci, ya yi watsi da su, bai damu da su, baya kyautata masu, wannan bawan Allah shi ma sai Allah ya wulakantar da shi tun daga nan duniya. Don haka ma'alu zalimina hiya al-khusran, innahu la yuflihu zalimun. Makoma azzalimai shine taɓewa da na sani, don shi Allah baya rabautar da mutanen da suke azzalimai har abada. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala duk inda muke, mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu gabatar da ayyuka na alkhairi ga kawunanmu, wanda fuskokinmu za su yi haske ranar alƙiyama gaban Allah, ranar da za mu haɗu da Allah, ranar da dukiya da ‘ya'ya da duk abin da ka tallaba na mulki da duk abin da ka tanada baya amfana ka a wannan lokaci, baya amfana ka a wannan lokaci. Sai dai ɓangaren ‘ya'ya, su ‘ya'ya an ce idan ka mutu da imani, in ka mutu baka shirka, to ‘ya'yanka za su iya cetonka idan sun zama na ƙwarai. Za su iya cetonka, musamman wanda yaron shi ya mutu yana ɗan ƙanƙani, yana ɗan ƙanƙani bai balaga ba. Ranar alƙiyama Allah zai ce ma yaron, "Wuce aljanna." Sai yaron ya ce, "Ya Allah, ga babana can, ga mamata can." Sai Allah ya ce, "Je ka wuce da su." Allah ka sanya mu ne. Wanda ya mutu tare da cikakken imani kenan, bai mutu yana shirka ba. Allah ka hana muna shirka duk daɗinta ya Allah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wanda ya je da kyakkyawar zuciya a wannan rana shi adda nasara. Mu yi tunani bayin Allah da riwayar Imamu Muslim, hadisin Abi Zarri Al-Ghifari, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa da kanshi a cikin hadisin da ya ruwaito daga Allah jalla wa'ala, ya Allah yake cewa, "Ya ibadi, ya ku bayina, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi." Ni ɗin da kuke gani na haramta na kaina zalunci. Zalunci a wajen Allah haramun ne, shi Allah shi ya haramta ma kanshi zalunci. Wa zai haramta abu ga Allah? Sai dai shi Allah ya haramta muna. To shi Allah ya haramta ma kanshi zalunci. Waja'altuhu bainakum muharraman, na saka zalunci a tsakaninku ku bayin Allah, ba mutane kawai ba, hatta dabbobi. Allah bai ce wannan ta zalunci wannan ba. In kau ta zalunce ta sosai, Allah ya biya ta, sai Allah ya hita mata da haƙƙin ta ranar alƙiyama. Waja'altuhu bainakum muharraman, na saka zalunci a tsakaninku ya zama haramun, haramun. Kar ka yadda kai zalunci. Duk yadda ka samu dama gabanka, duk yadda ka samu wata dama gabanka, kar ka yi zalunci da wannan damai. Kar ka hau wannan tudun ka zalunci wani. Fala tazalamu, Allah ya ce kar ku yi zalunci. Ƙarshen magana kenan, kar ku yi zalunci. Jama'a mun jiya, zaluncin ba sai an haɗu wani iri ba. Walaƙad mala'al waɗanu Yani hadha alwatan bizalimin. Wallahi wannan ƙasar tamu ta Najeriya ta cika da azzalimai, ta cika ta batse da azzalimai, ga sunan kala-kala: azzalimai maza, azzalimai mata, azzalimai shugabanni, azzalimai mabiya, azzalimai malamai, azzalimai almajirai, azzalimai ƙanana, azzalimai manya, duka ga kowa kwatancin level ɗinka, kwatancin zaluncinka. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Wa laqad mala alwatanu bizalimin, nasullaha fa nasiyahum. Su mutane sun ƙi bin addinin Allah domin ba mantawa suka yi ba. Da aka ce nasullah, sun manta da Allah ko? A'a, ba su manta ba, sun ƙi bin addinin Allah. Ba mantawa ake ba. Duk wanda kaga ya aikata ɓanna, ya san wannan ɓanna ba ta da kyau. Duk bala'in da ake gasa mu na arewacin Najeriya, an sani, ana sane. An yi takaɗiɗi ne, an yi tsari, an yi nizami na musamman don mu shiga cikin wannan bala'in, a ɗebi dukiya yadda ake buƙata a ɗiba. Na san dai ko kabari ba za a je da ita ba, balle lahira. Shi ma Allah sai ya ƙyale su. Sun ƙyale addinin Allah, sai Allah ya ƙyale su, ya bar su haka nan. Ranar alƙiyama Allah ba ruwan shi da su. Ya'ani Allah zai sa mala'iku su riƙa gasa musu azaba. Ayyuhal ikhwa, ya ku ƴan uwa, fa idza ra'aita bainan nasi al-yawma fi hadha zaman, idan kaga mutane a wannan zamani din, da ka kalli mutane a wannan zamani din, wa fi hadha al-watan, la siyama hadha al-watan, balle ma cikin wannan ƙasar da muke rayuwa, Najeriya, Najeriya, ɗan Najeriya, kai Allah sauwaƙi. Min intishari zulm, game da yaduwar zalunci, game da yaduwar zalunci, da kaga mutane game da yaduwar zalunci, wa kasratu zalimina, da yawan azzaliman da ke cikinta, lahuwa shay'un ajibun, wallahi wani abu ne na mamaki, wani abu ne abun mamaki, mamaki sosai. Allazi yudmil qalba wal uyun, mamakin da zai sanya zuciya jini ya riƙa tsiyayowa cikinta, idanu jini, banda wai ruwan idon da yake zuba, har jini ya riƙa kwarara daga idanu. Dami? Domin abin mamakin da kake gani. Laqadin tashara zulmu wa zalimun, lalle zalunci ya yadu tare da azzalumai din, kowace ƙasa, kowane gari, kowace jiha, kowane ƙauye, kowace ruga, duk yadda ƙauye yake sai ka tarar da akwai wani ƙungurmin azzalumi a wurin. Fakan min abin yazlimu auladahu wa ahlahu wa man ya'ul. Da yawa zaka samu mai gida yana zalunta ƴaƴan shi, yana zalunta ƴaƴan shi, yana kuma zaluntar matan shi. Dan haka na gaya maku, sau da yawa zaka samu mai gida zai fita ya bar gidan zuwa unguwa, matan shi da ƴaƴan shi murna suke, har ma suna yin addu'a kada Allah ya dawo da baba lahiya, saboda zaluntar su da yake yi. Irin zaluncin da yake musu babu kyau. Da yawa ake samu haka. Subhanallah. Intashara zulm bainal jiran, hakanan zalunci yayi yawa, ya yadu tsakanin makwabta. Fakan min jarin yazlimu jarahu, da yawa kake samun makwabci ya zalunci makwabcin shi ba iyaka. Yu'dhihi wa yu'dhihi min irdihi wa ya'khudha min haqqihi wa malihi wa ma ila zalika wa yataqatta'u min ardihi, ya ma yanki wani sashi daga hilin gidan shi, ya yanki wani sashi daga hilin gidan shi, ya cutar da shi wajen mutuncin shi, wajen dukiyar shi, wajen 'ya'yan shi, wajen matan shi, duka makwabci ya zalunci makwabci. Ko kuna da labarin akwai makwabcin da yake yin zina da matan makwabcin shi, kuma a hito a ci tuwo kwano guda? Wannan wani irin zalunci ne? Babu da yawa makwabci ya yi zina da ɗiyan makwabcin shi, duka ana samun haka. Ya danne mashi haƙƙi, ya ɗebe mashi, ya sa a ƙwace gidan shi, duka. Intashara zulmu fi mahakimina al-yawm, kam min rajulin yuhkamu lahu alayhi zulman wa yashhadu alayhi zuran wa yudkhila fi sijni qaharan wa laysa lahu min an-nasirin illa Allah.
Nasirul mustad'afin. Da yawa za ka samu a wajen hukunci, mahakimuna, kotu kotu namu, wurin hukunci namu, inda za in an cuce mu mu kai ƙara a waɗannan wuraren, ba abun da ke tattare da wurin sai zalunci. Sau da yawa za ka tarar da kotu an rataye Alƙur'ani, Alƙur'anin ma rubutun gabas don ban tsoro. Wannan an rataye shi ne kawai saboda formality, formality ne kawai, ba da shi ake aiki ba. Wannan Alƙur'ani da aka rataye, sai a tsallake shi a ci hanci har da baki duk a cinye. Ga Alƙur'ani rataye. Subhanallah. Da yawa kotun da za ka samu a ce kotu ne na musulunci, amma zalunci ne cike da wannan kotun, ba adalci ba ko alama. Da yawa za a kai mutum kotu a yi mai hukunci, a yanke mai hukunci na zalunci, a kawo shaidu na ƙarya, shaidu na ƙarya ga sunan, kuma su rantse da Allah. A ɗauki wannan da aka kai ƙara a kai shi gidan yari, yana ji yana gani, saboda ɗai an yi ƙarhin shi. Guda nawa aka yi? Baya da wanda zai cece shi sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake ceton masu rauni. Allah ka cece mu a wannan ƙasa. Ya Allah, an sanya mu cikin gidan yari wannan ƙasa, an sanya mu cikin gidan yari wannan ƙasa, Allah ka ceto mu. Fakan man kutila bi ghairi haqqin. Da yawa zaka samu mutum an je an kashe shi ba tare da haƙƙin shi ba. Da yawa haka kawai, bai san yayi wani laifi ba, babu ma laifin da yayi, an je an kashe shi ba tare da laifi ba. To kai wanda kake ɗaukar wannan hukuncin ga hannunka, kar ka manta da aya Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ku yi tsammanin Allah ya manta ko ya ƙyale abin da kuka aikata. Wallahi duk zaluncinka, Allah ya san abin da ka aikata. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya ƙyale ku ne har zuwa ranar da ido zai rena fata. Ranar da ido zai rena fata, a wannan ranar za ka yi buƙaci da dai ma ba ka yi mulki ba, da dai ma ba ka yi zalunci ba, da dai ma ba ka yi ƙwace dukiyar wannan wane ba, da dai ba ka sa an kashe wane ba, da dai ba ka sa an yi kaza ba. A wannan ranar, yawmun nadami kenan, ranar da nadama, da na sani, yawmut taghabun, ranar ƙiƙi juna, ranar da ba ka so na ban son ka, ɗanka bai son ka, ubanka bai son ka, ‘ya'yanka ba su son ka, matanka ba su son ka, haka nan kai ma duk ba ka son su. Wannan ranar yawmut taghabun kenan. Kar ka manta da wannan rana. Hadisi ingantacce daga Mughaffal, daga Mu'aqqil ibn Yasar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, wanda Allah zai baiwa kiwon wasu bayin Allah, ya bashi wani kiwo, ya bashi wani tsaro, ya bashi wata kula, ya mutu yau ya mutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi. A ce gashi Allah ya ɗauki ran wannan bawan Allah da aka ba tsaron waɗannan bayin Allah, alhali ya ha'ince su, ya yi musu algushu, ya danne musu haƙoƙinsu. Wannan bawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai face Allah ya haramta mashi aljanna. Aljanna haramun ce gare shi. Subhanallah. Muttafaqun alaihi. Tafakkaru ibadallah. Wa ma hadha dhulm, tare da wannan zaluncin, wa kakkumanta duk da wannan zaluncin, alladhi na'ishu fihi, wanda muke rayuwa a cikin shi a yau, faqad ja'ala Allahu lidh-dhalimina wal mazlumina yawman wahidan. Allah dai ya saka muna rana guda, da ku da kuka zalunce mu, da mu ɗin da aka zalunta a wannan ƙasa, Allah ya saka muna rana guda, yawmul hashiri. Subhanallah. Ya akhudhu kullu mazlumin mimman zalamahu. Kowanne da aka zalunta zai shaƙe wuyan wanda ya zalunce shi a gaban Allah. Allah, an san mani haƙƙina aure shi, kuma wallahi sai ka ba da haƙƙin. Duk kowaye maka tsaye sai ka ba da haƙƙin. Akwai wanda zai tsaya ma wani ranar kiyama? Babu. Ya ma'asharal jinni wal insi, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu, la tanfuzuna illa bi sultan. Kawai wanda zai tsaya maka ranar kiyama shine aikinka, aikin da kai kyakkyawa, da Allah ya kalle shi zai ce an yafe ma, wuce aljanna.
Ba damuwa, wuce aljanna, saboda ka zama mutumin kirki, aiki kawai. Amma wani security, wani SSS, wani soja, wani ɗan sanda, wallahi ba su da amfani ranar alƙiyama, ba su da amfani. Duk wani security ka sani bai da amfani ranar alƙiyama. Don haka za ka sha ƙaro wuyan wanda ya zalunce ka. Hadisi ya inganta daga Abi Huraira, Allah shi ƙara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Latu'addanna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta innahu la yuqada lish-shati jalha min ash-shati al-qarna." Wallahi sai kun ba da haƙoƙa ranar alƙiyama, kowa sai ya hito da haƙƙin da ya ɓoye. Wannan miliyoyin, biliyoyin, triliyoyin da ka kai ka ɓoye, ranar alƙiyama ba su ne za ka ba da ba, aikinka za ka bayar. Tunda babu kuɗi a can ko? Ba naira, ba ‘yar dubu-dubu, ba dirhami, ba dinari waccan rane. Aikinka su ne, shi ne wannan. In ma aikin ƙwarai naka ya ƙare, duk wanda ka zalunta ai yana da laifi, sai a kwaso laifin nashi a zo. Wani za a kwashe laifin shi duka a zuba ma wani. Ya zam ya tashi bai da zunubi ko guda, sai lada ga ta nan ɗin. Ina ya nufa? Allah ka sa mu ne. Bayin Allah, Annabi bai tsaya nan ba, ya ce, kai kakka manta ranar alkiyama hatta akuya mara ƙaho a nan duniya, wadda ba ta da ƙaho, ka san mai ƙaho tana zalunta ta ko? Ta tsire ta da ƙahonta ko? To ranar alkiyama sai Allah ya saka mata ƙaho ita ɗin. Ranar alkiyama a kawo waccan mai ƙaho a duniya, a tsaida ta, ita wannan ita ma ta soke ta. Sannan Allah ya ce, "Kunu turaban." Ita ce Allah ya ce a cikin Suratul Naba'i, "Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba." Kafiri zai ce, "Ina ma dai Allah ka mai da ni ƙasa, ka mai da dabbobin nan ƙasa." Haka kafiri zai faɗa. Subhanallah. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce akwai riwaya cewa annallaha, lalle Allah maɗaukin sarki, yansuru daulatal adila, Allah na taimakon jagoranci na adalci. Kai bari ku ji. Allah yana taimakon jagoranci na adalci. Wannan jagorancin, walau kanat kafira, ko da wannan jagorancin na kafiri ne, kafiri ke shi, in dai na adalci, Allah zai taimake shi. Wala yansuru daulatal zalima, Allah bai taimakon daula, Allah bai taimakon jagoranci na zalunci. Jagorancin zalunci Allah bai taimakon shi. Walau kanat mumina, ko da jagoran mumini ne. Me yasa aka faɗi mumini? Ai akwai musulmi, me yasa ba faɗi musulmi ba? Dan baka level na ƙoli ya wadatar da na ƙasa. Ai mumini ba shine a'azamu darajatan ba? Ko da jagorancin mumini ne, idan akwai zalunci ciki, to Allah bai taimakon wannan jagoranci, Allah na ƙasƙastar da shi, Allah zai tozartar da shi. Ku dai yi haƙuri, akwai lokaci wallahi, kuma lokacin zai zo. Fal adlu salahu lidaula, lalle adalci shine zaman lafiya ga duk kowane jagoranci, wa imaratun, kuma shine rayuwa lil biladi, ga garuruwa gaba ɗaya. Duk garin da akwai adalci, to za ka ga garin ya rayu. Wa sa'adatun lil khalqi ajma'i, kuma shine arziki ga halittu baki ɗaya. Idan ka je wata ƙasa, za ka samu dabbobin daji, zakokan da ke daji, da damisa da sauran dabbobin daji. Za ka tarar da akwai garke na shanu da aka ware da awaki. Kullum za a yanka adadi mai yawa, a yi mai gunduwa gunduwa, sannan a ɗauka da motoci a je ana jefa waɗannan dabbobin suna ci. Ba abinci ake ba su ba? To nan Najeriya kashe mutane ake yi, ba abinci ake ba mu ba. Abincin ma an hana muna, duk mu mutu. Wa iyazu billah. Bari mu kai ƙarshe. Ayyuhas sadatul kiram, ya ku jagorori masu girma, Ya ku jagororin Najeriya masu girma, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna fuqara hadha alwatan, tabbas talakawan wannan ƙasan, lam yakul lahum ma yudafi'una bihi anfusahum, ba su da abin da za su kare kansu, ba su da bindiga, ba su da takobi, ba su da gidan yari, ba su da komi wanda za su kare kansu. Talakawan ƙasan nan ba su da shi. Walakin la yatasahaluna biddu'a'i alaikum du'a'u shar, ba sa yin wargi, talakawan ƙasar nan ba za su yi wasa ba game da yi maku addu'a, yin addu'a a kanku. Li'anna du'a al-mazlumi laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Addu'a wanda aka zalunta babu shamaki tsakaninta da Allah. Lallai talakawan ƙasar nan suna nan suna addu'a, kuma duk wanda kaga ya ɗaga hannu yana addu'a, babba ne ko yaro, namiji ne ko mace, tsoho ne ko matashi, in kaga ya ɗaga hannu yana addu'a, wallahi akwai addu'ar da yake maku ku kanku. Wayannan jagororin ku ɗin, wallahi akwai addu'ar da yake maku, mummunan addu'a. Don haka ku ji tsoron Allah. Waliza fattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin uquba ne. Wa tafakkaru bi hadisi Aisha, ku tuna da hadisin Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamma qalat, lokacin da Aisha ta ce, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul fi baiti hadha. Aisha ta ce, na ji manzon Allah yana faɗin magana a cikin ɗaki na wannan, a ɗakinta, a gabanta yake faɗin magana, yake yin wata irin addu'a. Subhanallah, Annabi yake addu'a tun daga wancan lokaci da ya addu'a da rayuwar shi har zuwa yanzu, addu'a tana nan har duniya ta ƙare tana nan. Mecece addu'a? Annabi yake cewa, Allahumma, ya Allah, man waliya min amri ummati, wanda duk ya jagoranci al'amarin al'ummata, shay'an, da wani abu, ya jagoranci al'ummata da wani abu, fashakka alaihim, kuma ya tsananta ma wannan al'umma, ya Allah, ya Allah, fashquq alaihi, Allah shi ma ka tsananta mashi. Manzon Allah ya faɗa, Allah ka tsananta mashi. Ya Allah, ka tsananta ma jagororin nan na Najeriya, Allah ka tsananta musu kamar yadda suka tsananta musu ko fiye da haka. Wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda ya jagoranci wani al'amari na al'ummata a wannan al'ummata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, farafaqa bihim, kuma ya tausaya ma wannan al'umma da yake jagoranta, farfuq bihi, Allah ka tausaya mashi shi ma. Kana tsammanin wannan addu'a har yanzu ba ta aiki? Wallahi tana aiki a kanka, a kaina, a kanmu, a kan kowa tana aiki. Kowa in an ba shi jagoranci ya ƙoƙari ya kiyaye wannan jagoranci, ya ba da haƙi. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Fa ya ibadallah, ya ku bayin Allah, hadha du'a'un nabi, wannan huwa addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala man tawalla amran nasi muslimihim wa kuffarihim, game da wanda ya jagoranci al'amarin waɗannan bayin Allah, waɗannan mutanen musulmanmu da kafiranmu gaba ɗaya, wanda duk aka ce shine jagora a cikin su, wallahi idan ya tsananta musu, Allah kawai zai tsananta mai. Idan ya tausaya musu, Allah kawai zai tausaya mashi. Wa hatta man waliya amra baitihi, hatta wanda yake jagoranta al'amarin gidan shi da matan shi da ƴaƴan shi, in ya tsananta musu, shi ma Allah zai tsananta mai. Dan haka ba a son in zaka hita daga gida kana da shi aljihunka cike da naira, a ce mai gida, don Allah muna so ka ba mu kuɗi mu sai kayan miya, ka ce ke tafi mu, ban ba da ba, zan ba da ba, ciki mu wuri, kayan miyan da na sojiya har sun ƙare. Kun san akwai masu wannan. In ya zo da nama sai ce to hajiya zo, sai ta zo ta zauna, sai ya ɗauko naman, sai ya ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10. Kin gani ko yanka 20 ne? Kin ga yanka 20 ne? Ƙirga biyu yayi. Kin ga yanka 20 ne? To gashi nan. Ai kamata dinu tudanu ba ya ƙirga shi yanka 20 ba. Ita kuma sai ta zo ta ƙara, sai ta rarrage, sai ta rarrage, sai ta rarrage, sai ta hitar da nata. Ko ba a yi? Duk ana yi. Subhanallah, subhanallah. Ai kai ka tsananta mata. Duk wanda zai fita daga gidan shi, matan shi ko iyalan shi suke buƙatar wani abu gare shi, kuma yana da shi, ɗauka ya ba su, suka ji daɗi a zuciyarsu, wallahi in ya hita ya bar dawowa sai da lunkin ba lunkin wannan abun da ya ba da. Don haka bayin Allah, mu tausaya, mu tausaya. Wa hatta man waliya amra baiti, har wanda ya Wakilci al'amarin gidan shi, shi ma in ya tsananta, Allah zai tsananta mai, in ya tausaya, Allah zai tausaya mashi. Wa man wali amral madarasa, haka wanda ya wakilci al'amarin makaranta, mudir ne shi ko mudarris ne shi, duka a cikin aji, in ka tsananta to Allah zai tsananta ma, in ka tausasa Allah zai tausasa ma. Don haka wani lecturer a cikin makaranta, a cikin aji, ana zana jarabawa, da ɗalibi ya cije bai iya gane wannan, sai ce, "Ala gafarta mana, nan ma me ake cewa kaza kaza kaza, menene ake nihi da shi?" Sai lecturer sai mai bayani ƙarara. "Ah, to ya kake ba almajirai sata asa?" Ya ce, "To so kake in ɓoye ilimi? So kake in ɓoye ilimi? Ai bai kamata in ɓoye ilimi ba." A haka nan, wa hatta al-imamu fil masjidi idza shaqqa ala nasi shaqqa alaihi Allah, wa idza rafaqa alaihim rafaqa Allahu alaihi. Hatta liman a masallaci ya tsananta mutane, baya koya musu addini, lalle Allah zai tsananta mashi. Idan ya tausaya mutane, yana koya musu addini, Allah zai tausaya mashi. Bayan Allah ba wanda Allah ya bari. Kowa ana buƙatar kai yayi zalunci, ana buƙatar yayi adalci, ya tausaya ma bayin Allah, shi Allah sai ya tausaya mashi. Ya Allah, ka tausaya mana. Wannan ƙasa lalle ana tsananta muna, an tsananta muna ƙwarai da gaske. Jama'a, zan maku tambaya gaba ɗaya, wai menene bambancin wannan gwamnatin da take muke rayuwa a cikinta, meye bambancin ta da Turji? Ku gaya min bambancin su da Turji. Akwai bambanci? Ba ta da bambanci da Turji. In kai kana ganin akwai bambanci, ba bambanci da Turji. Turji me ya aikin shi? Kashe mutane ko? Gwamnatin kuma fa me aikinta? Kashe mutane. Aikin su guda. Bambanci ni ban gan shi ba. Da gwamnatin Tinubu da Turji duk abu guda ne, ba bambanci. Domin Turji aikin shi kashe mutane, gwamnatin Tinubu aikin ta kashe mutane, babu bambanci. Da haka wallahi ku ji tsoron Allah. Shi kan shi shugaban ƙasa zai tsaya gaban Allah, duk girman shi, duk muƙamin shi. To in ba kashe mutane ba, dan Allah al'umma suna cikin bala'i, wai a je a sawo mashi jirgi? Banda na sama ba akwai na ruwa ba? Akwai na ruwa. Ko kamun kihi zai yi, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Akwai jirgin ruwa da aka so mashi, banda shi kuma akwai wata irin mota wadda ban taɓa ganin irinta ba, ita ma an sau. Kai jama'a, kai jama'a, duka yanzu idan dai mulkin nan ana yi ne don a kyautata ma 'yan ƙasa, don 'yan ƙasa su ji sauƙi, kana so ka bambanta da Turji, ai duk waɗannan abubuwan bai kamata ka yi su ba, bai kamata ka yi su ba. Ya kamata a ce an tausaya ma 'yan ƙasa yadda ake yunwa na ake bala'in yunwa, bala'in yunwa, ga abincin amma babu abin sayan abincin. Yanzu ko motocin da ke yawo sun yi kaɗan. Sai na ji wani malami yana faɗin ƙarya, don ƙarya ce, ƙarya ce, amma ƙila shi bai san ƙarya ce ba. Yana cewa wai sai da aka bari Tinubu ya tahi baya nan, dare ɗaya kawai sai suka ƙara kuɗin mai. Wai Tinubu mun san ka kana jin magana. Wallahi tallahi Tinubu bai jin magana, wallahi baya jin magana. Don haka malam ƙarya kake yi, wallahi Tinubu bai jin magana, baya jin magana ko guda. Inda yana jin magana, lokacin da malamai suka tsaya tsayin daka a mimbari, a wurin wa'azi, a wurin taruka, maza da mata, aka yi ta ƙoƙarin fahimtar da mutane cewa kar ku yadda Muslim Muslim, kar ku yadda Muslim Muslim. Ba haka aka ta yi ba? Bai ji daɗi ba a lokacin? Wato shi ya ji daɗi, amma yanzu bai son ya ji yadda mutane daɗi, bai son ya ji yadda malamai daɗi. Sannan aka dawo malamai suka shiga uku, suka shiga cikin tsaka mai wuya, talakawa suka dinga tsine ma malamai, suka dinga zagin malamai, suka dinga zagin malamai. Malamai suka ce, "Kai, mi an magani? Ku zo mu ji." Aka tattara aka je wajen Tinubu aka zauna, aka ce al'umma ta shiga bala'i, don Allah, don girman Allah a sassauta musu, a kawo hanyar da bayin Allah za su ji sauƙi. Da Allah ya karɓi shawararsu.
Daga zuwa aka je aka zauna ɗin, daga dawowa kwana nawa tsakanin dawowarsu da ƙara kuɗin mai? Bayan an ƙara kuma kwanan nan kuma sai aka ƙara kuɗin mai. Bayan an yi wannan kuma daga baya sai aka dawo kuma aka ƙara kuɗin wuta. NEPA, kuɗin NEPA ya ƙaru sosai fiye da kake tsammani. Shin in ba kashe mutane ake so a yi ba, in yana jin magana, kai malam da kake faɗin haka, idan Tinubu na jin magana, duk waɗannan abubuwan za a yi su? Wallahi malam, ka tuban ma Allah, ka tuban ma Allah. Mu ma da muka yi Muslim Muslim, mu ɗin, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yahe muna, Allah ka yahe muna, ya Allah ka yahe muna. Amma wallahi tallahi Tinubu ka sani, ko da muminun muminun za a yi nan gaba, ba za mu yi ka ba. Muminun muminun ba za mu yi ka ba. To ai al'umma mutuwa take. To ai ku gaya mani bambanci tsakanin Turji da shi. Ba bambanci wallahi, wallahi babu bambanci, babu bambanci. Kai har gara Turji a wani wurin, har gara Turji, domin Turji ba abun da ba su yi, har malaman Yarbawan duk suna yi, ba abun da ba a yi, amma baya ji, baya ji. Kuma sannan malam ya kala muna wannan ƙarya ya ce wai Turji na, wai Turjin cikin gari yana jin magana? Baya jin magana, ko alama bai jin magana. Turji na gaskiya, wancan Turjin na arewacin Najeriya mai kashe mutane, har gara shi. Domin idan aka kira Turji a unguwa ko a jiha ko a wani wuri, aka zauna da shi, aka yi agreement da shi, aka ba shi miliyoyin da ke buƙata, zai ce to kowa je noman shi. Ko ba haka yake yi ba? To shi kuma wannan fa, wannan Turjin shi wani agreement aka yi da shi ya cika? Babu shi. Duk sanda aka, yanzu da za a tashi, malamai za su tashi a je a ƙara mai complain, za ka ga wani bala'in kuma ya ƙara hawa, zai ƙara kuma kuɗin mai. Dan wannan abubuwan da kuka an yi ba iyakarsu kenan ba, ‘yan kunnuwa ne, akwai manya-manya suna ta yi. Kafin wannan bawan Allah ya bar ƙasan nan, kafin ya bar wannan kujerar ta mulki, duk wata dukiya da Najeriya sai ta zama tashi. Duk wata dukiya, duk wani abu da ke Najeriya na dukiya, kamfani ne ko ma'aikata ce ko wani abun nan ne, duka sai ya zama ƙarƙashin shi yake. Ba na ƙasa ba ne kuma wannan nashi ne. Yanzu NEPA ta waye? Allah ya sauwaƙe. Mai girma Turjin Najeriya, Turjin Aso Villa, don girman Allah ka sassauta muna, don Allah, don Allah muna tuba, don Allah ka sassauta muna, domin za mu tsaya gaban Allah tare da kai. Kuma ka sani, wallahi ko da mumini za ka ɗauko nan gaba, har abada mu da kai, ko lahira ba mu buƙatar mu haɗu. Lahira ma ba mu buƙatar mu haɗu. Domin zaluncin ya yi yawa, wahalar ta yi yawa, bayin Allah mutuwa suke yi da rayuwarsu. Mutum ya gashi kana, na ga wani yaro cikin shi ya kare, cikin ya kare saboda baƙar yunwa. Allah kai muna magani, Allah kai muna magani, Allah ka shiga muna cikin wannan aiki ya Allah. Allah ka shiga muna a wannan ƙasa, innaka jawadun karim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان، اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى خلقكم للعبادة، فيا عباد الله اتقوا الله حيثما كنتم وأينما كنتم وكيفما كنتم، واعبدوه حق عبادته، وأن تقدموا لأنفسكم أعمال خير التي تبيض وجوهكم بها يوم تلقون الله، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. تفكروا برواية مسلم عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيما يرويه عن ربه جل وعلا: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا.
ولقد ملأ الوطن بالظالمين، نسوا الله فنسيهم. أيها الإخوة الإيمان، فإذا رأيتم بين الناس اليوم في هذا الوطن، يعني في هذا الزمان وفي هذا الوطن، من انتشار الظالمين والظلم وكثرة الظالمين، لهو شيء عجيب الذي يدمي القلب والعيون. لقد انتشر الظلم والظالمين، فكم من أب يظلم أولاده وأهله ومن يعول. انتشر الظلم بين الجيران، فكم من جار يظلم جاره ويؤذيه في عرضه ويأخذ من حقه ويقتطع من أرضه. انتشر الظلم في محاكمنا نيجيريا، كم من رجل يحكم عليه ظلما ويشهد عليه زورا ويدخل في السجن قهرا، وليس له من ناصر إلا الله جل وعلا، ناصر المستضعفين. فكم من قتل بغير حق، والله تعالى يقول: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. ثبت في حديث معقل ابن يسار قوله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. متفق عليه. عباد الله الكرام، اتقوا الله جل وعلا وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين ولا تجعلنا من المقصرين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك في الدنيا والآخرة، وجعلنا في جنتك الفردوس العالية. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.